Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Barkanmu da sake saduwa second bidiyo ko part 2 ko unit 2 na wannan course mai albarka mai suna Nigerian People and Culture. Kamar yadda muka faɗa, wannan muna yin shi ne ta amfani da abin da muke cewa Ingausa, we mix English and Hausa so that idan ɗalibi ya gama saurara a aji, to wannan kuma zai zama masa wani kamar backup ne for more explanation da kuma tattaunawa sosai domin a samu fahimta. So wannan kamar da muka gani shi za mu duba unit 2 wanda yake magana ethnicity, ethnic groups and ethnic identity in Nigeria. Ni mai tattaunawa sunana Dr. Aminu Idris Harbau. So the objective of this course are as follows. By the end of the unit, students should be able to define ethnicity, ethnic groups, and ethnic identity. Discuss the main type of ethnic groups. Ethnicity in Nigeria can be attributed to minority or majority issues. A student should be able to agree or not agree. Appreciate that Nigeria has more than 360 main ethnic groups. Discuss politics as challenge and to Nigerian unity. So, kamar yadda muka faɗa, one of the primary objectives of this course is for the student to be able to define the concept of ethnicity, ethnic group, and ethnic identity. So from what we have seen, daga abin da muke gani a screen, za mu ga da farko we are able to define what ethnic is. So the term ethnic refers to the unique cultural and historical activities that bind people together. Such identity could be cultural heritage, language, racial or national origin. So the underlying issue a nan shine a new cultural and what do you call historical identity that bind people. To duk wani abu wanda ya haɗa mutane wanda is based on culture ko historical identity ya haɗa su kuma suke ganin su a matsayin al'umma ɗaya, to wannan abin shi ake cewa ethnicity, wato ƙabilanci. A Hausa za mu ce ƙabila. To duk wata ƙabila da ka gani taron mutane ne wanda suka yarda suna da tarihi iri ɗaya kuma suna da al'adu iri ɗaya. Can a bidiyo na farko mun faɗa, mun yi magana mecece al'ada. Idan al'ada mun ce tana nufin total way of life, wato duk wani abu da mutum zai yi domin ya tabbatar rayuwar shi ta tafi yadda ya kamata kuma ta tafi yadda yake so, shi ake cewa culture. To idan kana da wata hanya ɗaya bisa wannan al'adar ko tarihi ya haɗa ka a wuri ɗaya, to wannan abun kun zama ƙabila ɗaya. To zai iya yiwuwa kun haɗa abin da ya shafi cultural heritage, wato al'adunku na kaka da kakanni ya sun zama iri ɗaya, ko kuma hanyar rayuwarku iri ɗaya ce, ko kuna amfani da iri ɗaya, ko yare ya haɗa ku, ko wani yanki ya haɗa ku. Misali in na ce yare, ƙila za mu ce Hausa ko Yarbanci ko Igbo, racial, ko mutum baƙi ne ko fari, national origin, zai iya cewa ko ɗan Najeriya ne, ko kai ɗan arewacin Najeriya ne, ko kuma ɗan tsakiyar Najeriya ne, ko ɗan yammacin Najeriya ne, ko gabas ta yamma, ko gabas ta arewa ta yamma da sauransu. To duk wannan in dai wani abu ya haɗa ku a wuri ɗaya, to wannan abun ana kiran shi ƙabila. To ita kuma ƙabila ko ina akwai ta. So amma bayan ƙabila to ko akwai abin da ake cewa ƙabilanci. What is ethnicity? Ethnicity is a broader concept that refers to a group with shared attribute, a group of people who identify with each other on the basis of perceived shared attribute that distinguish them from other group, often include language, history, or religion. So shi ƙabilanci kamar da muka faɗa, abin da ya haɗa ƙabilar ta haɗu a wuri ɗaya, to wannan abun sunansa ƙabilanci. Wato idan region ne, idan yanki ne, misali kai ka da kai ɗan arewacin Najeriya ne, to wannan kalmar da kace kai ɗan kaza ne, to wannan abun sunan wannan abin da kai identifying ɗin kaza kaza ƙabilar ka. To abin da kai amfani da shi wajen ka tantance kanka, wannan abun shi ake cewa ƙabilanci. Ni ɗan Kano ne, ko kuma ni ɗan arewacin Kano ne misali, ko ɗan Kano ta tsakiya ne, ko kuma ni ɗan birni ne, ko ni ɗan ƙauye ne. To wannan abin da kai amfani da shi domin ka tantance kanka, ko kuma a ni Bahaushe ne, ko kuma a ni yaren mu iri ɗaya, duka mu Fulani ne, ko Rumawa ne, ko kuma mu Bare-bare ne, ko kuma a mu addinin mu iri ɗaya. To duk wani abin da kai amfani da shi dai na nuna cewa kai you belong to a particular group, to wannan abin shine da ka yi amfani da shi wajen tantance abin da naka, to wannan abin shi ake cewa ethnicity, wato ƙabilanci. Ka yi amfani da wani attribute ka tantance ƙabilarka, to wannan abin shi ake cewa ƙabilanci. To Ethnic identity shi kuma shine abin da kai amfani da shi wajen ka ce kai ɗan kaza ne ɗin. So ko me an kai amfani da shi to ka ce kai ɗan kaza ɗin ne, to wannan abin shi ake cewa ethnicity. To ethnic identity, sorry. Kamar yadda muka ba da definition na san is muka ce is a personal sense of belonging to a particular ethnic group. In ka ji kai ka ce kai ɗan kaza ne, ko Bahaushe ne ni, ko ɗan Najeriya ne ni, ko Musulmi ne, to wannan a personal sense of belonging to a particular ethnic group shi ake faɗa ake cewa ethnic identity. Can be based on shared cultural practices, tradition, language or heritage. A person identified as Nigerian, even if they were born and raised in other country, has used ethnic identity to identify himself. Kamar yadda muke faɗa a gurguje shine duk abin da kai amfani da shi domin ka ce kai ɗan kaza ne, ko kai Musulmi ne, ko kai Kirista ne, ko kai ɗan Najeriya ne, ko kai ɗan ƙabila kaza ne, to wannan abin da kai amfani da shi wajen tantance kanka, wannan shi ake cewa ethnic identity. To akwai ethnic group. To kuma kamar yadda suke za ka kamar ta abun nan suna shigar juna. To ƙabilar da kai amfani da ita wajen ba kanka makoma, to wannan kuma shi ake cewa ethnic group. To abu na gaba da za mu duba shine type of ethnic groups. So suna nan da yawa, amma kamar dai nan mun kasa su a kamar yadda muka akwai primary and akwai secondary ethnic group, akwai folk community and nationality ethnic group, kana kuma akwai na kashi na uku, a next slide za mu iya ganin shi. To idan muka ce primary and secondary ethnic group, what are we referring to? Me muke nufi? Primary ethnic groups are those with as which exist in the same place in which historically they have been formed. They are indigenous group, e.g. Kanuri, Igbo or Yoruba in Nigeria. To when idan ka ci aka ce mutum shi primary ethnic group ne, so ana maganar kamar su ne 'yan gargajiya. 'Yan secondary ethnic group kuma su ne waɗanda su kuma kamar yadda aka faɗa, ethnic group are those which have their origin in society different from the one in which currently exists. As for example, Igbo man in Kano or Hausa man in Lagos. So primary ethnic group su ne in ina muna maganar 'yan gargajiya, to waɗannan su ne primary ethnic group. Misali, duk mutumin Kano a Kano, to shi primary ethnic group ne, domin duk wanda ya zo ya san Kano ƙasar Hausa ce. Idan ka je Maiduguri, to Kanuri to shi ne primary ethnic group ɗin. Idan ka je Enugu, Igbo shi ne primary ethnic group ɗin. Idan ka je Yoruba, idan ka je sorry, Oyo, to Yoruba shine primary ethnic group ɗin. To waɗanda suke da historically ko a tarihi su ne suke zaune a wannan wuri, su ne 'yan asalin 'yan ƙasa. To wannan 'yan ƙasa ɗin, wato in na ce 'yan ƙasa ba ina nufin 'yan Najeriya ba, 'yan waɗanda za ka yi an ce a'a, mu wannan ƙasar mu ce, a ce wannan ƙasar Igbo ce, wannan ƙasar Hausa ce, wannan ƙasar Inyamurai ce, ko ƙasar Yarbawa ce. To asalin waɗanda suke cewa wannan su ne 'yan ƙasa ɗin, to waɗannan su ake cewa mai primary ethnic group. To idan ka zo maganar secondary ethnic group, su ne kuma waɗanda su asalin ƙabilar su ba 'yan nan wurin ba ne ba, amma su sun je sun zauna a wurin ne, kuma sun identifying kansu a wajen su Hausawa ne amma mazauna a misali yammacin ƙasar nan. Za ka ji an ce Hausawa mazauna Lagos, ko Hausawa mazauna Ibadan, ko Hausawa mazauna Enugu misali. To duk idan ka ga Bahaushe a kudancin Najeriya, to shi secondary ethnic group ne, domin asalin shi ba ɗan gargajiyar wurin ba ne ba. Haka idan ka ga Inyamuri a Kano, ko da a Kano aka haife shi, to still dai Kano zuwa ya ba nan ne asalinsa ba. So ina fata an fahimta tsakanin primary and secondary ethnic group. To akwai kuma folk community and the nationality community ethnic group. To shi folk community yayi kama da wancan na gargajiya, a'a, amma idan aka haɗu in a larger society, kamar yanzu Najeriya, za ka ji mutum ya ce ni Bahaushe ne ɗan Najeriya. To folk community ɗinsa shine Hausa, ƙasar Hausa. Nationality ɗinsa shine Najeriya. So duka idan kuka haɗu a ƙasashen waje, to za ka manta cewa kai ɗan Kano ne, kai ɗan Abuja ne, ano, kai ɗan Enugu ne, kai Inyamuri ne, kai Bahaushe ne, ko ma ɗan ina ne da kai, za ka kun manta da wannan. Sai a to a nan ba za a yi magana folk community ba, sai a yi magana nationality. Kamar haka kuma idan Bahaushen Kano da na Sokoto da na Zamfara da na ƙila Jigawa da Bauchi idan suka haɗu a Port Harcourt, to duka a nan ba maganar a su 'yan Kano ba ne ba, ko ɗan Ko Bahaushen Sokoto, a magana ake ta 'yan arewa. To a can a Port Harcourt, to nationality suke magana ko region. Haka kuma amma idan aka dawo ƙasar Hausa, to mutumin Kano shi zai ce shi ɗan Kano ne, amma mutumin Sokoto zai ce shi ɗan Sokoto ne, mutumin Katsina zai ce shi ɗan Katsina ne. Amma dukkansu in suna maganar ana nationality, community, ethnic history, su kuma duka 'yan arewacin Najeriya ne, ko kuma dukkansu 'yan arewa maso yammacin Najeriya ne. Ina fata an fahimci wannan bambanci. So abu na gaba da zamu duba shine abin da ake magana na ethnic na group na uku, shine majority, ko abin da ake cewa dominant, ko minority, ko wanda ake cewa mai subordinate. To sociologically, the concept of majority and minority refer not numbers but to those who control power and those who have no power. To da yawa an zo ana maganar majority da minority, sai ga ana magana a'a, mu muka fi yawa. To amma a bisa masana na halayyar zamantakewa, don aka zo ana maganar suwaye majority, wato su ne suwaye masu yawa, to ana maganar suwa suke da power, suwa suke da ƙarfi. Idan na ce ƙarfi na nan ba ƙarfi na Moses ba ko wani ko ya ba, suwa suke da ƙarfin faɗa a ji. Idan aka ce kaza, to haka za a yi, kuma mutum ko yana so ko baya so, haka za a yi. To saboda haka a sociology da kuma shauran zamantakewa, idan aka zo ana maganar majority ethnic group, ba ana maganar mutanen da suka fi yawa bane, a'a, ana maganar suwa suke da riƙe da madafun iko na siyasa, suwa suke da riƙe da madafun iko na tattalin arzikin ƙasa, suwa suke da riƙe da madafun iko na tafiyar da al'adar wannan wurin da ake zaune. Idan waɗanda suke da iko, suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, suke da mulki, su suka fi, ko da su ‘yan kaɗan ne, to a wannan gaɓar su ne majority. Amma idan kuma aka yi a su suke da yawa, su kuma suke kuma da riƙe da madafun iko, to kaga wannan ya dace da tunanin mutane, kuma ya dace da abin da ake cewa a ilmance. To saboda haka a Najeriya ba magana ake ta mutane suka fi yawa ba, a'a. In Nigeria, the political elites are the dominant ethnic group. Su kuma wanda ba political elite ba su ne majority. Ma'ana, a yanzu a Najeriya mutanen da suke da ƙarfin mulki, wanda suke abu suke da madafun iko, suke da kuɗi, suke da mulki, 'yan siyasa, to su ne majority. Ku daina lissafa yawa a matsayin majority ko minority. Wanda da za ana maganar ai majority, minority, a'a. Idan ka je Kano, to wanda suke da kuɗi da madafun iko su ne 'yan kaɗan, kuma su suke sarrafa Kano. Haka in ka je Lagos, wanda suke da madafun iko, masu kuɗi, su ne 'yan kaɗan, kuma suke sarrafa Lagos. Haka idan ka je Enugu ko Port Harcourt ko ka je Cross River, dukkansu 'yan kaɗan ɗin su suke da madafun iko, su suke da kuɗi, kuma su suke sarrafa jama'a. So haka duk inda ka je, duk society da ka je, ba in ka ji ana magana mu muke da yawa, to a lokacin an zo abubuwa sun ƙwace kenan. Amma yana faɗa maka, idan ka duba elite, wato wanda suke controlling, suke sarrafa mutane da suke so, to su ne 'yan kaɗan, kuma a zahiri su ne majority. Amma minority ɗin shine talaka wanda baya da ƙarfi, ba zai isa ya ce a yadda za a yi ba. Saboda haka shine minority da majority a abin da shafi zamantakewa. So ina son mutane su fahimta a nan, idan an zo ana magana majority ko minority, da za ka ce a mu muka fi yawa, ai muka fi. Alhaji, idan kuna da yawa kuma ba ku da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, masu ƙarfin tattalin arzikin ƙasa wallahi su za su saye shugabanninku, su za su saye wakilanku, su za su saye sarakunanku na gargajiya da malamanku, kuma su za su tafiyar da ku, ko kuna so ko ba ku so. A wannan gaɓar muke ba mutane shawara su tsaya su nemi arziki, a nemi arziki na gaske, a tsaya a kori talauci. Haka kuma a tsaya a shiga siyasa domin a samu madafun iko. Ka ce kai ɗan boko ne, ko kuma a'a, ni mai kuɗi ne, ba zan shiga harkokin siyasa ba. Idan baka shiga harkokin siyasa ba, wanda bai isa ba shine zai zo kuma ya control naka, kuma ko kana so ko baka so, kuma shi zai baka umarni, baka kuma da yadda za ka yi. So a wannan gaɓar duka ɗan Najeriya ya kamata ya fahimta, ko duka ɗalibai ya kamata su fahimta cewa in ana maganar majority da minority, ba maganar yawa ake ba. Yawan kunu ba gaya ba shi bane ba. Alhaji, waye yake da madafun iko, kuma su yawa suke controlling life na society? Abu na huɗu da zamu duba a cikin type of ethnic shine old and young. Wato old one su ne those who are established, wanda su ne those that have exist for a long time, often with deep rooted history, language, culture, strong sense of identity, and have maintained many of their traditional customs and practices. So a nan a taƙaice abin da ake magana da old and young ethnic groups, ba magana ake ba babba ko tsoho ko ƙarami, a'a, waɗanda suke 'yan asalin, waɗanda su aka zo aka samu a wurin, su ne old, su ne established, wanda su ne already sun kafu a wajen. So duk kuma wanda ya hijira daga wani wuri ya zo wurin, to sunan shi migrant ko kuma immigrant, ko kuma su ne ake magana young. To yawanci ana ɗan samun matsala da asalin waɗanda za ce kai mu ne fa 'yan asalin, mu ne 'yan gargajiya, yaushe zo wannan, yaushe zo, ai ɗan kaza ne, daga yaushe zo. To duka wannan magana ba ita ake magana ba anan. Ana magana ce shin idan an zo ana zaune a wuri ɗaya, to ya kamata kowa a recognize nasa kuma a bashi mutuncinsa. Idan ka duba, idan immigrant ɗin, wato waɗanda suka zo, su suka fi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, su suka fi ƙarfin mulki, to ko ku ne 'yan gargajiya babu yadda za ku yi. Ina fata an fahimce ni. So na amma in most cases ya kamata idan ka je wuri ka samu kanka kuma akwai asalin waɗanda suke a wurin, ya kamata ka fahimta cewa you may lack some privileges, irin su you may face some challenges in terms of recognitions. Ba kowa bane ba lallai da abin da ka kawo mutane sai dai da representation, ba lallai bane ka samu wakilci yadda ya kamata, kuma ba lallai ne ka samu abin da ake cewa equal opportunity ba, wato yadda aka treating din 'yan asali, kai ma ka ɗauka kai ma haka za ka yi. Yasa za ga ana samun matsaloli a unguwanni na zamani, wanda za ga ana faɗa tsakanin 'yan gargajiya da kuma waɗanda suke baƙi. To amma idan ana maganar majority na yawa a Najeriya, yawa, to za ga akwai ƙabilu guda uku, wannan su ne suka fi kowa yawa a Najeriya. A Northern Najeriya, Hausa Fulani su suka yi dominating, su ne suka fi yawa, kuma in most cases, a yawancin lokuta, sai ga su ne suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa ɗin, kuma su ne suke da faɗa aji. To da Allah ya sa wasu za su zo, kamar yanzu a Kano, idan ka zo Sabon Gari, to ka san a Sabon Gari ba magana ba ce ba, nan ƙasa Hausa ce. To amma a daidai nan wurin kai ma ka san yawanci wanda suka zo baƙi su suke da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a wurin. Shi yasa za ka ga idan aka tsaye da ko kansila ka tsaya a Sabon Gari, idan kai ba Bahaushe ne ma ba za ka iya ci ba. Saboda me? Su suke da komi a wurin kuma suke da control. Haka amma idan ka je gabashin yammacin Najeriya, to su kuma nan Yarbawa su ne suke da yawa. Haka idan ka je gabashin Najeriya, nan kuma Inyamurai su suka fi yawa. So based on wannan, akwai minority ethnic groups. Kamar yadda muka faɗa, ya kamata a sani Najeriya tana ƙunshe da ƙabilu kala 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 kala. Bayani ko lissafi ya fito, masana sun ce alal aƙalla in Nigeria there are more than 360 different ethnic groups. Amma yawanci waɗanda aka sani su ne Hausa, Igbo da Yoruba. Kamar yanzu misali a nan gashi nan za mu iya gani, gashi a inda yake da yellow ɗin nan a hoton da kake gani, za ga Hausa Fulani ne nan wajen. Amma da ka ɗan yi gaba wajen hannunka na dama wanda yake da ɗayan wannan a kalar, zaka ga ai nan wurin a Kanuri ne. To da ka sauko ƙasa za ga akwai sauran ƙabilu ga su nan da yawa, su Jukun, su Igala, su Birom, su Itsekiri, su Ibibiyo. A can ƙasa, in ka je can ƙasa wajen Kalaba, akwai su Ijaw da shauransu. To waɗannan duka ana kiransu minority group. To me yasa ake tattauna waɗannan abun? Saboda me? A samu abin da ake cewa zaman lafiya. So domin kada kowa ya ci gaba da tantance kansa daga ƙabila, to a 1900 lokacin mulkin Abacha, da 93 zuwa da 98, sai aka raba Najeriya ta zama maimakon da a ce ana magana arewacin Najeriya da gabacin Najeriya da yammacin Najeriya. To sai aka zo aka ce to a yi abin da ake cewa six geopolitical zones based on yadda ƙabilun suke, to a kalli wajen su ma sai a haɗa su. To kuma a yi yadda za a samu zaman lafiya. Shine aka samu abin da ake cewa North West Nigeria, shi aka samu kuma North East, aka samu North Central. Gashi nan kamar yadda ake gani a wannan mai green, gashi nan shine North West, mai yellow shine North East, mai red gashi nan shine mai North Central, white shine North South West, kana ga South South, ga kuma South East. South East shine wannan mai ruwan bula-bula haka, gashi nan a tsakiya. So wannan dai su ne suka yi haɗu suka yi ƙabilun Najeriya. To idan kana son ka san Wace ƙabila ce ta dominating a cikin wannan North West ko North East ko North Central ko North ko South West ko South South ko South East? Ga wasu misalai nan mun bayar. Jihohin da suke a North West mun san akwai Jigawa, akwai Kaduna, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Kebbi, akwai Sokoto, da kuma Zamfara. So majority ethnic groups ɗin include Hausa, Fulani, Zarma, Kambara, Duka, Kataf, Dukawa, Kataf, etc. da sauransu. Haka idan ka je a North East, wato yammacin arewa ta gabas kenan, inda akwai Adamawa, Bauchi, Borno, Gombe, Taraba and Yobe. Su kuma nan majority of the ethnic that occupied waɗannan jihohin akwai Hausa Fulani, akwai Tera, akwai Bolawa, akwai Gerawa, akwai Babur, akwai Kanuri, akwai Tangale, Mume, Jukun, Sayawa da sauransu. So akwai North Central. A North Central kuma muna da Benue, Kogi, Kwara, Nasarawa, Niger, Plateau da FCT. So su kuma shi ma akwai Hausa Fulani, Nufe, Tibi, Idoma, Birom, Igala, Ebira, Okum, etc. South West akwai Ekiti, Lagos, Ogun, Ondo, Osun da Oyo. Su kuma majority of them are Yoruba, Ijebu, Ondo, Ekitis da Ogbomosho. Su ne yawanci Yarbawa. Wannan duk ƙabilun Yarbawa ne, amma dukkan sun ka haɗa su Yarbawa ne. So akwai South East wanda akwai Abia, Anambra, Enugu da kuma Imo. Su kuma akwai Igbo, Akwa and Igbo. Za ka ga su ma na duka wannan yaren Igbo ne. Sai South South su ne can ƙasa wanda ake da Akwa Ibom, Bayelsa, Cross River, Delta da Rivers. Su kuma akwai ƙabilu irin su Itsekiri, Ijaw, Ibibio, Efik, Ogoni, Ope, Benin, Edo, Urhobo da sauransu. To wannan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.